Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa Amnas Beauty Tips. So kaɗan daga cikin shawarwari kafin shan wannan haɗi, wato na ganyen guava, wato na rage belly fat. So ya kamata a ce mutum ya guji abubuwan da zai ƙara masa jiki, wato irin su chocolate, duk abin da ya danganci fulawa ko kuma abin da ya danganci maiƙo da dai sauransu. So abu na farko shine zan buƙaci gwaiba na kamar yadda kuka ga already na nuna muku ko kuma nake kan nuna muku shi. Abu na biyu shine zan ɗauko ruwa na, sannan in zuba su a ciki in ɗauraye su. Ya danganta da duk yanayin da mutum yake son yayi, but for now I want to clean it off. Ina son na wanke. Idan na wanke, already na riga na sa ruwan zafi na a wuta, so zan iya ce ma ya tafasa already. To after that zan wanke shi, sannan in je in sa shi a cikin tukunya na kenan, abin da yake nufi. So after is already clean, kun ga na riga na wanke shi, ya fita yadda ya dace. Yanzu zan tafi zuwa ga ruwan ɗumi na da na sa, ko kuma in ce tafasasshen ruwa na da yake wuta. So ya danganta da yadda mutum yake so. Yanzu za ku gani zan ce in dawo after 5 minutes. So after minti 5 kun ga ya riga ya nuna, kun ga yadda ya kasance, ya canja launi, sannan kuma ruwan ma ta sauya kala. Sannan za ku biyo ni ku ga yadda zan yi wannan haɗin kafin haɗin yadda ake shan shi kenan nake nufi. So kun ga yadda ya kasance, kuma kun ga yadda ya zauna fresh, already ya riga ya nuna, ya yi laushi yadda ya dace. So abu na biyu shine zan, ko kuma in ce abu na huɗu, zan buƙaci cup ɗina. So gurin sha, idan mutum zai sha ne, cup ɗin tafi wannan kaɗan gaskiya. Sannan zan buƙaci honey ɗina, zan ɗauki abun nan sannan in juye a cikin cup ɗina. But mutum ya kasance kafin ya sha ya tabbatar da cewa cup ɗin tafi wannan, kamar yadda na faɗa, like I said earlier. Sannan kuma honey ɗin, idan mutum zai sa, ya kasance 2 tablespoon, ba kamar tawa ba, don tawa bata da yawa. So just kawai na yi showing ɗinku ne yadda za ku amfani da shi. So tashi tafi haka, sannan honey ma ya tafi haka. Kofin tafi wannan kaɗan, sannan ita ma honey ta kasance 2 tablespoon. Shine asalin measurement ɗin da mutum zai sha na rage wato belly fat. So kun ga yadda kalan ya kasance already, za ku tabbatar cewa ya riga ya yadda ake so kuma yadda ake buƙata. Sannan kada a manta, idan za a sha, a sha shi da ɗumi-ɗumin sa, kada a sha shi bayan yayi sanyi. A sha shi when yana da ɗumi, ba wai yayi sanyi completely ba, ya kasance yana da ɗumi dai daidai yadda mutum ya kasance zai iya shan shi. To kamar ka gani, zan sa honey ɗina half, ba zan cika tablespoon ɗin ba, but ko idan za ku yi kamar yadda na faɗa, a tabbatar da cewa an sa cokali biyu, wato ƙananan cokali, wato na tea ɗin nan cokali biyu. Sannan after an sha shi, ana son a sha shi ne kafin a ci abinci, wato da safe. In this type of Ramadan, idan zaka sha shi, zaka sha shi da asuba kafin ka ɗan fara ibadunka. Zaka iya ka sha shi ka ɗan yi ibadun, after ibada zaka iya ka ci, ka yi sahur. Sannan haka idan ka yi buɗe baki, zaka iya ka sha shi kafin ka zo ka ci abincin iftar ɗinka. But amma idan kana gani ba za ka iya ba saboda yanayin azumi, za ka iya haƙuri da shi. Sannan kuma ana son idan mutum ya sha, idan yana da ƙarfi, ana son ya ɗan motsa jikinsa kaɗan. So kada ku manta kuna kallon wannan fit tips ɗin daga Amnas Beauty Tips. Na gode.